Me ƙasar Chadi za ta koya daga Nijar?
A wannan magana dai ta yamutsa hazo, inda muka gano 'yar jarida wato Rakiya Arimi ta faɗi wannan kalamai daga DW, inda take cewa me ƙasar Chad za ta koya daga Nijar. A inda wannan magana ta tada wa mutane hankali, musamman ma a jamhuriyar Nijar ɗin, suke ganin ai wannan cin mutunci ne za a yi wa ƙasar Nijar a ce wai me za a koya daga wannan ƙasa. Wannan magana dai ta tada hazo, ta tarnike sama, inda muka gano 'yan gwagwarmaya suna liƙe hotonta, suna yi mata wasu maganganu dai da dai ga su nan dai ga su nan dai, inda suke yin magana akan wannan ta ci musu zarafi, ya kamata a ɗauki mataki a kanta kamar yadda aka yi wa wata 'yar jarida a baya da ta sako Nijar a gaba da irin wa'annan kalamai. A wannan dai ya biyo bayan wani taro da aka yi na al'adu a ƙasar Yamai ɗin, inda Gassim Sharif, wato ministan sadarwa na Chadi, ya zo ƙasar Nijar ɗin, wato Yamai, ya halarci wannan taro, inda wannan ministan ya kwashe kwana 7 yana ta yawo, yana ta watayawa, yana ta ganin abubuwa a cikin jamhuriyar Nijar, inda ya je Nipe da kuma Onet da kuma ORTN, wannan gidan jaridar ko kuma a ce gidan talabijin, a inda aka ƙulla yarjejeniya da kamfanin wato RTN kenan, suka ƙulla yarjejeniya har yayi kwana 7 a cikin garin Nijar ɗin. Shine 'yar jarida wato Rakiya Arimi ta fito ta yi wannan maganganu akan ƙasar Nijar. Mai sauraro, menene ra'ayinka akan wannan magana da Rakiya Arimi ta yi wa ƙasar Nijar? Shin wannan yayi daidai ko kuma dai akasin haka? Shin waye tunzura ta ta yi wannan abu? Me yake faruwa ne? Duk ka rubuta mana a comment section, saboda sharhin da zaka bayar zai bada citta a wannan hatsaniyar da ake yi a social media. AMD TV ita ce take kawo muku labarai kusa da ku domin ku ilmanta, ku san me ake ciki a ƙasar Nijar da kuma ƙasar duniya dai gabaki ɗaya. AMD TV Hausa, ku danna mana ƙararrawa, ku latsa ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu in ku share saboda abokanku da 'yan uwanku da suke wata ƙasa ba Nijar ɗin ba su sami wannan rahoto na irin waɗannan abubuwan da ake yi wa Nijar.